Sun yi aikin, gashi ya ɓare, ya ruta, yana neman ya kashe mutane. Amma cikin ikon Allah haka ba za mu bari ta faru ba. Mai girma gwamna ya zo ga wannan wuri domin za a turo ma'aikata su gyararrakin da ya kamata domin a ci gaba da amfani da wannan hanya. Zan gayyaci mai girma gwamna domin ya yi jawabi kaɗan saboda lokacin sallah ya yi, amma muna ba wa jama'a shawara, nan gefunan ma akwai wuraren da suka tsatsage. Don Allah kada a ba da ƙarfi kan wani abu ya je ya gilma.
Nan wajen, nan wajen.
Allah ya kiyaye. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma wanda muke tare da su a nan da 'yan jarida da kowa da kowa, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani da idonku kuma kuka ji da kunnuwanku, mun zo wannan guri domin mu duba gyaran gada wacce aka kammala ta a gurguje a shekara 2014, wato lokacin gwamnatin Kwankwasiyya, gwamnatin asara, gwamnatin aika-aika. A lokacin da muke cewa an yi aiki, an yi kuma aika-aika, aka ce da mu mun yi magana mara daɗi. To amma yau ga aika-aika muna gani a gabanmu. Wannan gada ta lalace, ƙasanta ya rubta, gashi mun turo ana gyarawa, kuma an gaya mana cewa wai an tsaye da ɗan takara wanda zai ci gaba da aika-aika. Al'ummar jihar Kano, an ce wai duk ayyuka da aka yi wancan, an ba shi takara ne saboda wannan shi ya yi waɗannan ayyuka a wannan lokaci. Saboda haka wannan ɗan takara idan ya fito neman ƙuri'a, ku ce da shi ɗan takara aika-aika ne. Duk inda ya wuce, duk inda ya wuce, ku ce ga aika-aika nan.
Aika aika.
In ya hau duro, ku ce ga aika-aika nan.
Aika aika.
Duk lungun da ya shiga, ku ce ga aika-aika nan.
Aika aika.
To saboda haka muna gode maku masu bin wannan hanya. An rufe ta, ku yi haƙuri, an rufe ta, ku yi haƙuri. Allah ya yarda nan gaba kaɗan za a gyara wannan aiki. Mun turo kamfani wanda ya yi aiki zai gyara wannan aiki. Sannan kuma ga wannan bango ya tsage, shi ma wannan bango. Sannan kuma ga titin Yahaya Gusau, shi ma ga 5 kilomita, aikin local government ne, kuma an sace kuɗin local government, ba aikin ba. Saboda haka wannan ɗan takara idan ya dawo, ɗan takara aika-aika, ku ce ya dawo mana kuɗin da aka sace na 5 kilomita. Ya dawo da kuɗin 5 kilomita da aka sace. Aka je aka yi takara ta neman shugabancin ƙasa wanda Muhammadu Buhari ya ɗaga shi sama, ya nuna wa rana, ya nuna wa taurari, ya buga shi da ƙasa. To yanzu ya sake dawowa, amma kuma yanzu babu kuɗin sata yanzu da za a yi takara da su.
Gaskiya ne.
Sai dai mun san inda ake samun kuɗi, nan gaba kaɗan za mu yi bayani a kansu.
Allah ya biya ka baba.
Ba za mu yi bayani a inda ya samo kuɗi yake rabawa ba, amma nan gaba kaɗan za mu yi maku bayani. Amma dai 5 kilomita ya sace kuɗin local government, ya yi takara da su, an canja cikin dala-dala, an nemi ƙuri'a, amma su masu zaɓe Tunda sun san kuɗin sata ne, ba su zaɓe shi ba. To yanzu ya turo yaronsa wanda yake shi ya sa a gaba, yaronsa mai karɓar kuɗin sata wanda suka cinye kuɗin 5 kilomita, wai zai zo a sake zaɓensa. To Allah kiyaye. To jama'a, salamu alaikum.